Shugaban ƙasar North Korea wato Kim Jong tare da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin sun bayyana akan cewa tabbas sojojin ƙasar tasu, musamman ma dai na North Korea, da su zauna a cikin shiri domin akwai yaƙi a gaba, wanda dai ake sa ran cewa tabbas yanzu haka North Korea ƙarƙashin jagorancin Kim Jong suna goyon bayan ƙasar ta Niger akan juyin mulkin da suka yi, domin sun sanar da cewa matuƙar sojojin ECOWAS suka sake so kai hari ƙasar ta Niger, to fa tabbas su ma dai za su mara ƙasar ta Niger baya a haɗu a gwabza yaƙi, wanda dai ba ma fatan hakan ya faru. Haka zalika, masu sauraro, za ku ƙara jin yadda shugaban ƙasar ta Niger ya ce cewa matuƙar idan ƙungiyoyin ECOWAS suka kai musu farmaki, to fa tabbas za su kashe tsohon shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum, kowa ya huta. Sannan kuma kazalika za ku ji yadda sojojin ƙungiyar ECOWAS suka sanya ranar da za su tattauna domin gudanar da shirya ɗamarar yaƙi da kuma kai farmaki ƙasar ta Nijar. Haka zalika za ku ƙara jin yadda shugaban ƙasar ta Najeriya ya bayyana akan cewa suna bin ƙasar ta Nijar kuɗin wuta naira biliyan 4. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Sannan kuma dai masu sauraro, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan shugaban ƙasar North Korea wato Kim Jong da ya fara sanya baki akan rigimar ƙasar ta Nijar, wanda dai an riga da an san shugaban shugaba ne dai wanda ya kasance ba shi da tsoro, wanda dai ana lissafa shugabanni marasa tsoro, to fa tabbas shine dai zai iya zuwa na biyu ko na uku daga shugaban ƙasar ta Rasha wato Vladimir Putin. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tashar tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Jim kaɗan dai bayan da ƙungiyar ECOWAS ta sanar da sojojin nata da su ɗaura ɗamaran kai farmaki ƙasar ta Nijar domin gwabza yaƙi tare da dawo da Bazoum kan ƙaragar mulki da kuma dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar ta Nijar. Sai can kuma aka ji shugaban ƙasar ta North Korea wato Kim Jong ya yi magana akan cewa shi ma dai sojojin nasa su shirya ɗamaran yaƙi domin yaƙi na nan tunkarowa a Afirka. Wanda dai dubbannin al'umma dai suna ganin cewa tabbas ba inda yake magana face Nijar, duk dai bai bayyana ƙasar ta Nijar a bakinsa ba, amma dai ya ce akwai yaƙi da zai bayyana a Afirka kuma wanda ya zama dole sai sun sa baki, domin matuƙar idan ba haka ba za a zalunci bayin Allah. Kamar da yadda ita ma Rashan ta sake yin gargaɗin ƙungiyar ECOWAS da kada a sake a yi amfani da ƙarfin soji, domin tabbas hakan fa ba fa lalle ba ne zai iya haifar da ɗa mai ido. Matuƙar aka ce za a yi amfani da ƙarfin soji, to fa tabbas za su iya sanya hannu, kuma kazalika za su iya sanya baki a cikin lamarin, kamar yadda sojojin Wagner ƙarƙashin jagorancin ƙasar ta Rasha a halin da ake ciki ma a yanzu haka an fara bayyana kan cewa suna nan a jibge a ƙasar ta Nijar, wanda kuma shugaban ƙasar ta Rashan ya sake gargaɗi. Haka zalika shi ma dai shugaban ƙungiyar sojojin Wagner ya yi wa shugaban ƙasar ta Nijar magana akan cewa idan suna buƙatar wani ɗauki ko kuma wani taimako, to fa kofansu a buɗe yake, kuma kazalika a shirye suke domin su taimaka ƙasar ta Nijar. Haka zalika su kuma ƙasar ta Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani, sojojin da dai suka hamɓarar da mulkin Muhammadu Bazoum, su ma dai sun fitar da wata sanarwa akan cewa matuƙar idan sojojin ƙungiyar ECOWAS suka sake so kai musu farmaki a ƙasar tasu domin dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki da kuma dawo da mulkin dimokuraɗiyya, to fa tabbas za su kashe Muhammadu Bazoum, tsohon shugaban ƙasar ta Nijar. Tun da dai akan sa ne dai shugaban ƙasar ta Najeriya yake ci gaba tare da jijiyan wuya tare da kai farmaki ƙasar ta Nijar. Haka zalika shugaban ƙasar ta Nijar ya ƙara gindawo sharuɗa akan cewa tun da al'ummar ƙasar ta Nijar sun nuna suna goyon bayan juyin mulki, kuma kazalika sun nuna suna goyon bayan sojoji da suka kifar da mulkin fararen hula a ƙasar, to fa kamata a bar su su ci karnukan su babu babbaka, kuma kazalika kamata a bar su domin su san hanyoyin da za su bi domin tabbatar da ƙasar ta Nijar akan turban gaskiya da kuma turban tsaro da kuma tattalin arziki. Haka zalika manyan hafsoshin sojojin Afirka ta Yamma, ma'ana ta ƙungiyar ECOWAS, za su gudanar da taro a 'yan kwanaki masu zuwa don tsara shirye-shiryen yiwuwar amfani da ƙarfin soji, yayin da ƙasashen duniya ke ƙara nuna fargaba game da yanayin da ake tsare da hambararren shugaba wato Muhammadu Bazoum. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce taron manyan hafsoshin sojin na nuna cewa ƙasashen Afirka ta Yamma suna gaggauta shirye-shiryen tura sojoji da yiwuwar ɗaukar matakin kawar da masu juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma ƙungiyar ECOWAS ɗin ta bayyana kan cewa Za ta ɗaurawa sojojin hayar Rasha ta Wagner laifi matuƙar idan suka shiga ƙasar ta Nijar. Haka zalika, ƙungiyar ECOWAS ta ce cewa sojojin hayar Rasha suna neman keta haƙƙin bil'adama. ECOWAS ta bayyana shigar Wagner jamhuriyar Nijar a matsayin keta haƙƙin bil'adama. Babban kwamishinan hukumar mai lura da zaman lafiya, wato Ambassador Abdul Fatawu Musa, shine ya bayyana haka lokacin wata tattaunawa da gidan talabijin na Channel a ranar Juma'a. Ya ci gaba da cewa a yanzu Wagner na ƙasar Mali, kuma gwamnatin Mali ta ce wannan yarjejeniya ce ta ƙulla da ƙasar ta Rasha. Sai dai su kuma ƙasar ta Najeriya sun bayyana akan cewa suna bin ƙasar ta Nijar maƙudan kuɗaɗe har kimanin naira biliyan 4 a matsayin kuɗin wutar lantarki wanda ƙasar ta Nijar bata biya ba. Wani rahoto da hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya ta fitar ya ce yanzu haka ƙasar tana bin jamhuriyar Nijar kuɗin lantarki har naira biliyan 4.22. Madatsar ruwa ta Kainji da ke jihar Neja ce take samarwa jamhuriyar Nijar lantarki. Nijar tana ƙoƙarin kammala madatsar ruwanta kafin ƙarshen shekara ta 2025 don magance dogaro kan Najeriya wajen samun wutar lantarki. Rahoton ya ce Nijar tana daga cikin abokan cinikin lantarki na Najeriya da ba su biya maƙudan kuɗin wutar da suka sha ba. Hukumar kula da lantarkin ta Najeriya dai ta nemi a ɗauki matakin ganin waɗannan lamarin ya shafe, kuma kazalika su biya kuɗin lantarkin da suka sha ba su biya maƙudan kuɗaɗen ba. Sai dai kuma shugaban ƙasan Abrikos shi ma dai ya nuna goyon bayansa akan ƙungiyar ECOWAS ɗin, yayin da har ya ce cewa zai ba da sojoji aƙalla sama da sojoji mutum 1,000 wanda za su bi sahun sauran dakarun kota kwana da za su zauna cikin shirin kota kwana don tura ƙasar ta Nijar tare da kakkaɓe sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasan. Alassane Ouattara na jawabi ne bayan kammala taron gaggawa na ƙungiyar ECOWAS a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja da ke Najeriya, inda ƙungiyar ta ba da umarnin tanadar dakarun kota kwana don tura su Nijar a ƙoƙarin dawo da aiki da tsarin mulkin dimokuraɗiyya da kuma dawo da shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum. Ya ce ƙungiyar na son a dawo da shugaban ƙasar da sojoji suka hamɓarar da gwamnatinsa, wato Muhammad Bazoum, akan mulki. Mr. Ouattara ya ce sojoji daga Najeriya da Benin da sauran ƙasashe za su haɗu da na Ivory Coast don zama cikin wannan shiri. Ya zama dole ne su bi tsari domin kakkaɓe wannan sojojin da suka yi juyin mulki tare da dawo da Bazoum kan tsarin kan dimokuraɗiyya a ƙasar ta Nijar. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma yadda shugaban ƙasar North Korea Kim Jong ya yi magana akan cewa sojojin nasa su zauna a cikin shiri, da kuma yadda ƙasar Rasha ta sake gargaɗin ƙungiyar ECOWAS da kada su sake su tura sojoji ƙasar ta Nijar. Haka zalika da kuma yadda su ma sojojin da suka yi juyin mulki suka bayyana akan cewa matuƙar ƙungiyar ECOWAS ta kai musu farmaki, to fa tabbas ba abin da zai hana su kashe tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan a kashe tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum, ko kuma a ba ku goyon bayan sojoji su kashe Muhammad Bazoum? So muke dai da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.